Wani lokacin bawan Allah baya ganewa matsayinsa a wajen Allah sai wani ya zo kusa da shi. Ban san ingancin kissar ba, amma ana yawan faɗan wannan a haƙƙin Sheikh Abdulkadir Jilani ko ban san ingancin kissar ba. An ce bai fahimci matsayinsa a wurin Allah ba sai da iyalai suka taɓa shi. An ce iyalinsa tana yawan fitinarsa, sai duk lokacin da yake tare da almajirai sai ta zo ta ce, "Ka ba mu abu kaza." Har wata rana ya ce mata, "Idan ina tare da mutane na, karki ƙara zuwa roƙon komi, ki bari sai na dawo da gida." Kuma ake neman abin da za a dafa abinci, ita kuma ba ta kusa, a shi baya kusa, yana cikin almajirai. Tana fitowa ta gashi da almajirai, ta ce, "To tunda ya ce kar a mar magana, ba in je, duk abin da na samu a gidan da shi zan dafa abinci." Tana shiga ɗaki ta samu takaddunsa na asiraransa gaba ɗaya, ta zo ta yi girki da su. To an ce shine dalilin da ya ƙaura ya bar cikin gida ya koma dawa. Da ya koma dawa sai je ya da wasu mutane waɗanda Allah ya musu baiwa irin ta hawariyawa. Yana zaune a gefen su, idan lokacin cin abinci yayi sai ɗayan su yayi addu'a, sai Allah ya kawo musu abinci. Irin da yadda Allah ya yi wa hawariyawa, mutanen waliyai a zamanin Annabi Isa. Shikenan kuma kewayawa take yi. Ran nan sai ta kewaya kan sai da abinci, in aka sako da abinci shiga yake a ci. Da aka zo kansa sai shi ma ya nemi ya zai yi, sai ce, "To Allah, baka kunyata bayanka, ban san mutanen nan da me suke roƙonka ba, kana amsa musu. Ni ba ina roƙonka dan sirrin abin da suke roƙonka a kawo abinci." Sai ga abinci an kawo. To anan suka ci abinci suka wannan gaba ɗaya. To waɗannan mutanen su sun san sirrin junansu, amma shi nasa ba su sani ba. Sai suka taru suka ce masa, "To dan Allah ka faɗa mana da me kai addu'a abincin nan ya zo." Shi ne ya ce wallahi ba zai faɗa ba sai sun faɗa masa nasu. A ƙarshe dai suka yi da za su faɗa, shine suka ce masa su suna roƙon Allah ne, sun ji labarin wani bawan Allah, makusancin Allah, makusancin Allah a wannan zamanin, irin dai da wannan yaron yadda manzo Allah yake ba mu labari, yadda wannan yaron yayi, shi ma haka su ma ɗan suke suna cewa, "Ya ubangijin Abdulkadir Jilani, dan soyayyar da take tsakaninka da Abdulkadir Jilani, Allah kai mana kaza." Suka ce ba mu taɓa roƙon Allah wani abu dan Abdulkadir Jilani Allah bai yi mana ba. Sai ce, "To ni kuma na roƙi Allah ne dan sirrin abin da kuke roƙa." Yana jin haka sai ya haɗa tabar masa ya ce, "Ashe ma sai matata ta taɓa na a gida tukuna zan gane matsayina a wajen Allah." Bayan koma ta je ta ci gaba da yin abin da take yi. To irin wannan an ce yana faruwa, mutum wani yana da wani matsayi babban wurin Allah, amma ba zai iya ganewa matsayin ba har sai wasu sun zungure shi tukunna sai ya gane matsayinsa a wajen Allah. Ban san ya ingancin kissa da yake ba, to amma dai kun ga abin da su suke roƙa din yayi kama da shi abin da wannan yaron yake addu'a, dan yana cewa, "Ya Allah ubangijin mai ibada, kai abu kaza." Ko in dai mai ibada a al'ummar baya ya kai ga a roƙi Allah dan soyayya da take tsakaninsa da Ubangiji, Ubangiji ya warkar da makako, ya warkar da mai albara, duk jinyar da aka kawo Allah yana tadawa, to ina kuma ga waliyin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min babu aure.